Babban abin da ke jan hankalin mazaje a jikin mace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne a kan abubuwan da ke jan hankalin mazaje su kamu da sha'awa ko kuma son mace. Na farko, kyawun fuska da hasken fata. Waɗansu mazan kan so mace sakamakon duba da suke yi da irin tsantsar kyawun da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ta. Wala Allah fuskar wannan mace budurwa kyakkyawa ce ko ba ta da kauri, idanunta farare ne, wuyanta ɗan siriri madaidaici da kyawun gashin gira baƙaƙe wuluk, leɓɓanta madaidaita da sauransu. Hakan yana faruwa ne sakamakon dama can tun kafin a halicci mutum komai naka a tsare yake daga mahalicci. Abu na biyu kuma shi ne girman breast, wato nonuwa kenan. Wannan shi ne na biyu wanda shi kansa yakan jawo hankalin samari da magidanta da dama har su ji wannan macen budurwa na burge su, sannan sun yaba da irin surar da take da shi. Haƙiƙa mata da dama suna da manyan nonuwa, musamman matanmu na Hausawa waɗanda ba kasafai suka fiye son motsa jikinsu ba. Hakan kuma wani lokacin babbar matsala ne, amma wani lokacin shi ke ƙara wa mace farin jini. Wani lokacin idan mace ta fiye tsalle-tsalle, nononta na zubewa, ko da budurwa ce za ki ga nononki a madadin ya miƙe straight a ƙirjinki kamar eriyar rediyo, sai dai ki gan shi ya soma zubewa yana bin ƙasan ƙirjinki. Hakan kuma babbar matsala ce sosai, don haka mata sai ku kiyaye. Sannan kuma maza da dama suna son mace mai manyan nonuwa, saboda wajen jima'i ko kuma kafin a fara jima'i, shi kansa nono yana taimakawa wajen motsawa da namiji sha'awa, musamman idan ya kasance wanda yake son manyan nonuwa ne. Waɗannan kalar mazaje su ake kira breast fetish, amma hakan ba wata matsala ba ce idan har kin san maigidanki yana son manyan nono sosai, to ina mai ba ki shawara da ki nemi maganin zubewar nono. Na uku shi ne na ƙarshe, sannan shi ne ya fi kowanne daga cikinsu jan ra'ayin namiji. Matanmu na Hausawa da dama suna da mazaunai zagayayyu manya-manya wanda ake ma laƙabi da round ass. Sannan haka ma nononsu kamar ɗuwawunsu yake, shi ma round ne da wasu da dama daga ciki. Amma waɗansu matan suna da manyan mazaunai ne babu manyan nono. Za ka ga nononsu bai fi na budurwa ba, wannan nature ne, abin ba wai yin kansu ba ne. Maza a wannan ɓangaren sun kasu kashi biyu, domin waɗansu daga ciki suna son mata masu tafka-tafkan ɗuwawu, wadda in mace na tafiya ko ta saka hijabi sai ɗuwawun nan ya nuna kansa. Su kalar waɗannan ɗuwawun idan mace na da su kada ta ji haushi ko kuma wani ƙyamar kanta, domin ba ita ta yi kanta ba. Hakan na nufin duk macen da take da manyan ɗuwawu maza da dama sun fi son ta, ko don ta rinƙa kaɗa musu shi domin hakan daɗin kallo gare shi. Wannan ya sa ko da matar aure ce ke idan ba ki da manyan ɗuwawu, lokuta da dama mijinki zai ji ba ya sha'awarki, saboda ba ki da kayan tada sha'awa. Amma muddin idan kina da su, za ki rinƙa kaɗa masa su ne suna suɓur-suɓur, daga haka kuma jelarsa za ta iya motsawa. Ku je ku ɗan ƙullo ƙofa ku ɗan yi wasanku daga ciki. Sannan matan da suke da manyan ɗuwawu da nonuwa su ne a kan gaba wajen samun mazaje da dama da suke sha'awarsu ko da kuwa da aure ne. Sannan kuma idan kina da tudun ɗuwawu ki rinƙa kula, ko da tafiya kike yi, idanun mazan unguwa na kanki, manya da matasa kowa kallo za ki ga yana yi. Mafiya yawancin mata masu manyan nonuwa da ɗuwawu, irin matan nan ne masu gantsarewa, waɗanda ɗuwawun zai turo baya, ƙirjinsu ya ɗan turo gaba. Hakan na ba wa nonon dama wajen bayyana gaba ɗayansa.
Maza sun fi son mata masu ɗuwawu da nonuwa. Kai ko da social media kika sa hotonki, in dai kina da manyan nono da ɗuwawu, za ki fi samun likes da yawa. A ƙarshe dai, gaskiya mata masu manyan nonuwa da ɗuwawu sun fi waɗanda ba su da shi ɗaukar hankali.